Ka ce ka isa da shi ko za ka iya da shi. Hatta annabawan Allah, Allah suke roƙo ya tsare su da sharrin shaiɗan, kai ba za ka iya ba. To saboda haka ba kai ne mai dukan shaiɗan ɗin ba, kai dai ka nuna kana son Allah dukan maka shaiɗan, to sai ka koyi ya ake kaɗa ɗan yatsa ɗin da niyyar Allah ya koran maka, ya dokan maka shaiɗan. Sannan kuma duk abin da yake ɗaukan sunan ibada ba a ɗaukan shi a yi wasa da shi, kamar aure, abin da 'yan drama suke haramun ne, haramun ne a ɗaura aure na wasa. Kaga yarinya ko mace a wani fim ta fito 'yar wani, a wani fim ta fito. Mu ikon zama a wannan yammaci namu mai albarka, yammaci da muke karatun littafin tauhidi mai ɗauke da tambayoyi 220 da wani abu, wanda a satin da ya gabata mun karanta tambaya ta 200, mun je rabe-raben bidi'a, cewa bidi'a iri biyu ce: akwai bidi'a a cikin addini, akwai bidi'a wanda ta mu'amala ba ta addini ba. Sai muka je cewa ta addinin ta kasu kashe biyu: akwai bidi'a a addinance mai ɗaukan hukuncin kafurci, akwai kuma bidi'a a addinance da baya ɗaukan hukuncin kafurci. Wannan shi muka karanta a baya. Yau kuma insha Allahu za mu je ga tambaya ta 203. Malai ce: kam aka samu bida'i bi hasabi ma taqa'u fihi. Waɗannan bidiyoyi guda biyu, da bidiya ta addini da bidiya ta mu'amala, yaya suke rabuwa su kuma? Malai ce: jawab, wato ga ansa, tanqasimu ila bida'in fil ibadati, akwai bidiyoyi da ake yin su a cikin ibada, wa bida'in fil mu'amalat, akwai bidiyoyi da ake yin su a cikin mu'amala, cikin cuɗanya na zamantakewa, ana yin abubuwa ba bisa tsarin da Annabi sallallahu alaihi ya karantar ba. To yau insha Allah za mu je tambaya ta 204. Malai ce: la kam qismin tanqasimul bida'u fil ibadati, bid'a ta cikin ibada kashi nawa ce? Malai ce: ila qismaini, tana kasuwa kashi biyu. Al'awwalu, na farko, at-ta'abbudu bima lam ya'dhani Allahu an yu'bada bihi albatta. Yace mutane su shigo da abu a cikin ibada wanda kwata-kwata Allah bai ce a yi shi ba. Mutane su shigo da wani abu a cikin tsarin gudanar da wata ibada da Allah ya ce a yi, su kuma sai su shigo da waɗansu abubuwa da Allah bai ce a yi ba. Kun san ita ibada tauƙifiya ce, ana yin ta ne yadda Allah ya ce a yi, babu ƙari babu rage. Malai ce ka ta'abbudi jahalatil mutasawwifa, kaman ibadar jahilai na sufanci, waɗanda suke sufanci suna yin zikirori da waɗansu abubuwan da Allah bai ce a yi su ba. Bi alatin lahawi, ana zikiri kuma ana amfani da kayan kiɗa. Wannan addinin Musulunci bai kawo wannan ba. Ita ibada ana yin ta ne cikin nutsuwa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. In za a yi sallah ana yin ta a cikin nutsuwa.
Isa Allah maɗaukaki ke cewa sallah tana da wahala, ba mai iya yin ta yadda ya kamata sai wanda yake da nutsuwa. Idan mutum bai da nutsuwa ba zai iya yin sallah mai kyau ba, zai yi ta gaggawa, yi ta gaggawa. Amma idan kana da nutsuwa to shine za ka kwantar da hankalinka ka yi sallah mai kyau. Idan za ka yi karatun Alƙur'ani ana son ka samu nutsuwa, kana karanta shi bitadabbur, kana karantawa kana tuntuntunin abin da ayoyin suke faɗa, kaga ai sai da nutsuwa. Idan kana zikirin Allah sai da nutsuwa, sai ana nutsuwa za a yi zikirin Allah. To waɗansu sun shigo da waɗansu abubuwa, ana zikirin Allah da kuma kayan kiɗa, ga su nan muna ganin su iri-iri a zamani. Waɗansu ganga za su sa, ana kaɗa ganga kuma ana zikirin Allah. Kaga wannan laisa min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah san bai karantar da wannan ba, ba a taɓa yin wannan a zamaninsa ko a bayan shi ba. To sai a zamani na ƙarshe-ƙarshe yanzu gashi nan muna gani akwai masallatan da zaka samu suna da ganguna a ajiye. Mu a Kano muna da su da yawa. Waɗannan ganguna ba irin na shata ba ne, ganga ce ta yin zikiri. Yasa ba sa cewa dokawa ake, sai a ce shafawa. Ana shafa ganga, ana rangaji, kuma ana ambaton Allah. Na taɓa tambayan wani masu irin wannan abun, na ce to a ina zikirin yake fitowa, ina sautin zikirin, ina kuma sautin gangan? Domin na gangan ai shi ake ji. Sai ce an kakasa kunne ta binne zikirin. Ta ala ai halin wannan ba sunna bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba karantarwa bace ta addini. Warraƙasi, akwai masu yi kuma suna tiƙa rawa, ana zikiri za ga ana dukan ƙirji, ana tsalle, ana rausayawa da sunan ana yin zikiri. Wani za ka ga ya faɗi yana birgima. Wani idan zikiri ya kai zikiri to wai ya fita daga hayyacinsa, sai ya kama doka kansa a jikin bango, ko ya kama wani ya shaƙe a ƙwace shi da kyar. Ai duk kuna gani yanzu da yake harkan social media ana fito da abubuwa ana ganin su. Kaga da sai wanda ya je gani, amma yanzu gashi a social media kowa yana gani. Waɗansu su yi da'ira, wannan ya fita da gudu kaman rawan 'yan mata, ya je can ya dawo, ya je can ya dawo, yana tuma yana faɗuwa. Akwai wanda aka na ga aka fito da shi ma yanzu daga baya, shi kuma kogi ake zuwa a shiga ruwa, ana zikirin a cikin ruwa, ana dukan ƙirji, ana cikin ruwa. Wannan suna abin da malam yake magana a nan, ya ce wasafaƙe da tafi, ana tafi da sunan ana zikiri, walgina'i da waƙoƙi, wa anwa'il ma'azif, ana amfani da nau'o'i na abin busawa ko abin kaɗawa, wanda kaga da duk musulunci bai san da wannan ba. Da idan mutum zai yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu abin da ya shafi kiɗa. Ka duba mai Alburda mana da ya yi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai kiɗa a ciki? Babu kiɗa. Ka duba mai Ishiriniya Da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama babu kiɗa a ciki. Ina su Hassan bin Thabit da suke zuwa suna yi ma Annabi kirari, yana zaune ko ya yi ɗamaran yaƙi za a masa kirari. Su Zuhair suna ma Annabi kirari. Kaga dukansu ba harka bace ta kiɗa. Amma yanzu za ga matasa suna ce suna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ana sa kiɗa, ana girgizawa. Inda za a kashe kiɗan ba za ka ji zaƙin zikiri ɗin ko salatin ba. Ala halin, wannan ba karantarwa ce ta musulunci ba. Abubuwan da suka shigo daga baya suka gurɓata ayyuka na ibada. Mala ya ce wa gairiha mimma hum fihi mudahi'una fi alladhina qala Allahu fihim. Yace da abubuwa masu kama da irin wannan, akwai wanda zaka suna tsalle a guri ɗaya, za a yi tsalle ko a yi layi, a yi sahu kamar ana ruku'u, amma duk ana rausayawa ne. Gashi na duk kuna gani yanzu, ba abu ne wanda yake a ɓoye ba, abu ne wanda gashi nan a fili ana ganinsa. Malai ce sai suka koma suna yin irin abun nan da Allah yake magana game da ibadar mushrikai a gindin ɗakin Ka'aba kafin a karɓe Ka'aba a kwashe gumaka. Yace wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Yace sallar da suke ko ibadar da suke yi a wajen ɗakin Allah, ya ce kawai suna shewa ne da kakaci da tafi, shi za ka yi ta ji kawai da sunan ibada. Ita ibada ana yin ta ne a cikin nutsuwa. Ita ibada ana yin ta ne bisa karantarwa da kuma koyi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine na ɗaya, shigo da waɗansu kayan kaɗe-kaɗe a cikin ayyuka na ibada. Wannan bid'a ce da ake yin ta a cikin ibada, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Na biyu, at-ta'abbudu bima asluhu mashru'un, yin ibada da abun da yake asalinsa shari'a ne, amma kuma sai a shigo da waɗansu abubuwa ana yin su bayan da shari'a ta ce ba. Dole ne mutum zai abu ya koyi koyi yadda shari'a ta ce, kuma mutum ya bambance na shari'a da wanda ba na shari'a ba. Idan wani abu ya yi kama da wani abu na shari'a, to a bambance. Jama'a, ita ibada Allah ake wa ita. Duk abin da yake ibada wasa nesa yake da wargi, nesa yake da wargi. Yanzu ga misali, idan wajen jifan shedan an sha ɗabi tsakonkwani ƙanana a dinga jifa, ana bismillah ana jifa, ba shedan ɗin ne a gurin, kai ba za ka gan shi ba, amma tarihi ne na sanda Annabi Ibrahim alaihissalam ya jeɓi shaidan a wannan gurin. To kai ma tun da ka je gurin saboda ibada, to ka jefi shaidan da niyyar Allah Maɗaukaki ya kare ka daga sharrinsa. Kaga sai da manzo Allah ya siffanta yanda za ka yi. Za ka ɗabi tsakunkuna ne ƙanana, to wani sai ya ɗauki ƙaton dutse, wani ya ɗauko lema, wani ya ɗauko takalmi yana jefawa. Kaga wannan ya tashi daga ibada ya koma me? Ya koma wasa. Haka idan ka je gurin Safa da Marwa, Akwai gurin da ake gudu ɗan sassarfa haka, gurin bai wuce kamar daga nan ba zai kai ƙarshen masallacin nan ba, kamar dai wajen filan nan na masallacin da ya ɗauki masallacin mata. To in ka zo daidai wannan gurin za ka dinga jogin, kana ɗan sassarfa haka. To ka saba da yin jogin na motsa jiki, to idan ka zo kana jogin, to ka gane akwai bambanci da wancan da kake yi na motsa jiki ko na wasa. Wannan me kake yi na ibada ne. Dole zuciyarka ta baka a haka. In ba ta baka a haka ba, ba za ka samu ladan abin da ka yi ba. Haka idan muka ɗauki abin da ya shafi kaɗa ɗan yatsa a tahiya, kaga an ce a motsa ɗan yatsa, to dole ne ka fahimci ya ake motsawa, kuma ana yin sa ne da sunan ibada. An ce mikma'atun lishaitani, guduma ce ta dukan shaiɗan. To kar ka ɗauka kai ne mai dukan shaiɗan ɗin, Allah ne zai dokan maka shi ko? Sai ka sake kyawun niyya, kana motsa ɗan yatsanka ne da niyyar Allah ya dokan maka shaiɗan, domin shi shaiɗan ba za ka iya da shi ba, sai dai Allah ya kare ka. Shi sa ake ci kake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba ka taron shaiɗan ka ce ka isa da shi ko za ka iya da shi. Hatta annabawan Allah, Allah suke roƙo ya tsare su da sharrin shaiɗan, kai ba za ka iya ba. To saboda haka ba kai ne mai dukan shaiɗan ɗin ba, kai dai ka nuna kana son Allah dukan maka shaiɗan, to sai ka koyi ya ake kaɗa ɗan yatsa ɗin da niyyar Allah ya koran maka, ya dokan maka shaiɗan. Sannan kuma duk abin da yake ɗaukan sunan ibada ba a ɗaukan shi a yi wasa da shi, kamar aure, abin da 'yan drama suke haramun ne, haramun ne a ɗaura aure na wasa. Kaga yarinya ko mace a wani fim ta fito 'yar wani, a wani fim ta fito matar wani, a wani fim ta fito uwar wani. Duk abin da shafi ibada ba a wasa da shi, haramun ne. Ba a sallah ta wasa, ba a sallah ta wasa. Duk abin da yake akwai irinsa ana addini da shi, to ba a ɗaukansa a mai da shi na wasa. Ya kamata a kiyaye. Shi ne ma da yake faɗa kan abu na biyu, at-ta'abbudu bima asluhu, yin ibada da abin da asalinsa yake addini ne, to kar ka ɗauke shi ka kai shi wani guri, ka yi shi a wani gurin da ba a ce maka addini ba ne. Shi ne malamin ya kawo misali, ya ce walakin wudi'a fi gairi mawdi'ihi. Idan ka ɗauke shi ka kai shi gurin da ba nan aka ce ka yi ba, to ka ga ba ka yi ibada ba. Malai ce ka kashfin ra'asi mathalan huwa fil ihrami ibadatun mashru'a. Kaman ka cire hula lokacin da ka sanya harami, dole a cire hula. Ba a yin harami na aikin hajji ko na umara a sanya hula a ka, ba a yi. To tunda ba a yi, to kar ka ɗauki kuma cire hula kuma ka kai wani gurin kuma inda can kuma ba a ce ka cire hula ba. Shi ne abin da ake nufi. Kar ka cire hula a wani gurin inda ba wajen ibadan ba. A wajen harami, in ka sanya harami ba za ka sa hula ba, amma baya ga nan ba inda aka ce ma kar ka sa hula. Kar ka zo za ka yi addu'a kuma ka cire hula. Kaga su kiristoci A addininsu ko a ɗabi'arsu, da zarar za su yi addu'a hula suke cirewa. Haka ne ko? Sai Kirista ya cire hula da alaman za a yi addu'a kenan, ba addu'a da hula a ka. To wannan ba shi a cikin musulunci. A cikin musulunci ba can za ka yi addu'a ka cire hula ba. In za ka ɗaura ihrami shi ne kaɗai ake cire hula. Yace fa idza fa'alahu ghayrul muhrimi fi sawmi aw fi salati, idan mutum ya cire hula ba saboda harami ba, zai aikin hajji ko zai umara, saboda yana azumi ya cire hula, aw fi salati, ko zai sallah ya cire hula, aw gairihima ko gairiha, ko a wani gurin daban, bi niyyati ta'abbudi, da niyyar ibada, yayi kuskure, yayi kuskure. Ka ga yanzu yawancin ku samarin na ba ku da hula ko? Haka kuka yi sallah ai ko? Me yasa kuka cire hula? Ai ba ibada kuka ce, ba ibada ce ai ko? Ba ibada ba ce. Ita hula ko shi hula kamala ce kawai ta sutura. In za ka yi sallah ka sa hula ba don saboda sallar ba ne, saboda an ce ka yi sutura cikakkiya. To cikakkiyar sutura a gurinka kuwa kai ka san hula tana ciki, ko ce hula tana ciki. Da yanzu a ce da kai zo mu tafi wata unguwa, wani guri na kunya ko neman aure, sai ka ce ban ɗauko hula ba ko? Ku jira ni ɗauko hula. Haka ne? Ashe hula ciko ne na ado, ciko ne na sutura. Amma kai sallah babu hula ba wani abu a ciki. In kai sallah da hula ka cika sutura ne, ba ibada ka cika ba. Saboda haka duk abin da ka ɗauka ka yi shi ko ka ƙi yinsa da sunan ibada, ba kuma Allah ne sai ibada ba ne, to wannan ka aikata bid'a, ka aikata bid'a. Ya ce kana bid'atun muharrama, wannan ya zama bid'a. Ba za ka haramta ma kanka abinda Allah bai haramta maka ba, ba za ka halatta ma kanka abinda Allah bai halatta maka ba. Wannan ita ce aƙida ta musulunci. Kana yin abinda Allah ya ce a yi ne. Wa kadhalika fi'lu sa'iri ibadat al-mashru'a fi ghairi ma tushra'u fihi. Yace haka ka ɗauki misalin akan haka, akan duk wata ibada da za ka yi ta ba akan tsarin da Allah ya ce a yi ba, to kasancewa ka aikata bid'a. Duk abin da za ka yi da sunan ibada ba bisa umarnin Allah ba subhanahu wa ta'ala, ba ka yi bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to sunan abin da ka yi, ka yi bid'a, ka yi bid'a. Yace ka ɗauki abun akan haka. Waɗancan misalai ne aka kawo maka, amma ka ɗauka akan komai. Duk abin da ba haka Allah ya ce ba, ba haka manzo Allah ya karantar ba, to ka aikata bid'a, ba ka aikata sunna ba. Yace ka salawatin nafli fi awqatin nahyi, kaman ka ware yin sallah a lokacin da aka hana yin sallah. Ka san an hana sallah a irin wannan lokacin, da gangan kai ka ce A sa'an nan za ka yi sallah, ba da wani dalili na shari'a za ka yi wannan sallah ba. Shari'a ta hana wannan. Lokacin da Allah ya ce kar a yi, lokacin da manzo Allah ya ce kar a yi, kai kuma ka ce ai duk sallah sallah ce, bari ka yi, ai Allah ne mai karɓa. Wannan kuskure ne. Wa ka siyami yawmi shak, kamar yin azumi a ranar da ake kokonto, tana cikin Ramadan ne ko tana cikin Sha'aban, ba a yin azumi a irin wannan rana. Shi sa ɗaukan azumi sai an tabbatar da an shiga Ramadan. An ba a tabbatar da an shiga Ramadan ba, ba a ɗaukan azumi. Ko za a kwana a zaune, sai an samu tabbas e lallai an ga wata, an shiga Ramadan, sannan ka yi niyya. Amma muddin baka tabbatar da an shiga Ramadan ba, to ba za ka yi ka ɗauki azumi ba. Abinda ake faɗa a ƙasar Hausa ake cewa, wato menene azumin, me sunan wannan azumin?
Taron wata ko?
Azumin, eh? Azumin kaman ko taron wata ne ko taron wata ko?
Taron wata.
Taron wata. To ba a taron wata, sai an tabbatar watan ya zo tukuna. Amma kana yin abu a cikin kokonto, Annabi ya hana azumi muddin ba a tabbatar da an ga wata ba. Ko abin da suke cewa rikon baki, ko rikon baki. Amma za ka riƙe bakinka ba sai idan an tabbatar da an ga wata ka ɗauki azumi kawai. Ba wani abu mai kama da rikon baki. Bakinka a buɗe, kana cin abincinka, da zara an ci an ga wata, to sai ka ɗauki azumi. Wannan shine karantarwa ta musulunci. Wasu yamil idaini, da yin azumi a ranar idi guda biyu, babbar sallah da ƙaramar sallah. Ba a yin azumi a waɗannan ranaku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hana. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Jama'a, wannan shine ansa tambaya ta 204. Sai tambaya ta 205.